Magana akan abin da ya shafi zamantakewar aure, ana magana ne akan wani abu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da shi kuma ya shar'anta shi ga mutane. Shar'antawa kauniya da shar'antawa diniya. Shar'antawa kauniya ma'ana Allah ya ɗabi'antar da ɗabi'ar halittu ya zamanto akwai aure a tsakaninsu. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Duk wani abu da kika sani na halittar Allah, Allah ya samar da shi mace da namiji, kuma ya samar da alaƙa ta cewa su jibinci juna, su zamanto ciko ga juna, su tallafi juna, ta yadda da wannan samuwar alaƙa ta zaujiya ne, da wannan ne wannan halittar za ta samu cika, za ta samu tumbatsa, za ta samu bayar da abin da ake nema a samu daga gare ta. Sannan a ɓangaren addini, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana aure, wanda wannan shine mai shar'antawa wadda take shar'iyya, ma'ana an mana hukunci a kansa. Ta fannin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a aurar da bayi waɗanda suke hannu da mata da kaza da kaza da kaza. Sannan kuma ya kuma yi wa maza umarni da cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. An yi musu umarni cewa su aura na abin da ya daɗa daga gare su daga maza, ma ɗaya ɗaya ne, biyu biyu ne, uku uku, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fara lissafin da biyu, uku, huɗu, wanda ba zai iya adalci ba ya tsaya a guda ɗaya. Don haka wannan take ko wannan matsayi da wannan alaƙa take da shi ta ɓangare na haƙiƙanin halittar ɗan adam, sannan kuma da ɓangare na abin da ya shafi hukuntawa ta addini, sai ya tabbatar mana da cewa ashe wannan alaƙa ce da ba za a yi ta kara zuba ba. Wannan alaƙa ce wadda lallai tana da tsari da dokoki irin nata, tana da wasu abubuwa wanda yau da gobe ta tabbatar da su. In kai magana ko ka sanya cewa addini yana zamantowa a farko, to akwai abin da yau da goben rayuwa ta ƙara samar da su na wasu dalilai ko kuma wasu hujjoji ko wasu tsare-tsare da idan an bi su wannan rayuwa ake sa ran cewa za a zauna a cikin ta lafiya.